وسلم وبارك عليه.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
هذا شق قلبه وإخراج أسوته.
To daga irin waɗannan misalai na inda Ubangiji tabaraka ta'ala ya bayyanar da wato bambancin lamarin ma'aikin Allah daga na sauran bayi, tsaga ƙirjin ma'aikin Allah ko tsaga zuciyar ma'aikin Allah.
وإخراج أسوته.
Da fito da zuciyar tasa daga cikin ƙirjinsa.
كان تمام حياته.
Ko kuma fidda wannan gudan jini da aka yi daga cikin zuciya. Sai gashi wannan tsaga zuciya tasa da Allah ya turo mala'iku suka yi ya zama shine cikar rayuwa tasa.
وغاية قوة نفسه.
Aka cika shi da kamala ta zahiri da ta baɗini.
وغاية قوة نفسه.
Ubangiji ya mai da wannan abu wanda halakar waninsa take cikinsa, aka sanya shi ne wato cikar ƙarfin kansa.
وثبات روعته.
Ru'ihi da kuma tabbatar zuciyarsa.
وهو في من سواه منتهى هلاكه.
Tsaga zuciya kuwa a cikin wani ma'aikin Allah to makwarar halakarsa ke.
وختم موته.
Bayan da za a tsaga zuciyar wani ɗan adam ya rayu, shine na fara magana jiya. Sarki ya tabbatar wa sarkin da yake halittar abin da ba mu sani ba, wanda yake cewa ma utitu min ilmi illa qalila. Yau a kwana a tashi, a kwana a tashi, tun daga zamanin ma'aikin Allah har zuwa lokacin su alƙali iyad din, har namu zamanin ma ba da wasu wata tazara mai yawa ba. Wannan abin da ya faɗa ba mai tashinsa. Amma a yau Allah ya kawo lokacin da wannan abin da yake faɗa a yau ba zai tabbata ba. Ubangiji ya akasta lamarin a yau. Yau zuciyar ɗan adam ba wai a tsaga ta a yi mata aiki ba, datse ta ma ake a jona wata, ko a jona masa ta ɗan adam, ko a jona ta dabba, ko ma a jona ta roba mai aiki da batir. Duk Allah ya kawo wannan lokacin. Wanda a waɗancan lokuta ai ba zuciya ba, ƙirjin ma aka ce a tsaga kurin kafin a kai ga zuciyar an gama halaka. Amma yau to yanzu zancen ma amma yadda shan zuciya ai ya zama wani abu gama gari. Dan ko a garin nan yanzu waɗanda aka daddasa wa zuciya Allah ya yawa da su. Waɗanda zuciyar da take aiki a tare da su da shashiya ce, suna da yawa a garin nan, ba a ƙasar ba ma, bare kuma a duniya. Ko a irin nasu tsatsuba-tsatsuban ma, a yanzu a duniya akwai wani likita wanda shi kuma abin da ya samu a gaba ba da shan zuciya ba ma, shi da shan kai yake so zai.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ana nan ana ta abin nan, saura kaɗan. Ƙwarai kuwa, cire kan.
Yana nan shi da shan kai yake so zai yi. Zancen da shan zuciya an ma wuce wannan, ba ta zancen tsaga zuciya ba da shan zuciya ba. Yanzu abin da suka sawo gaba suke mamure, ya ma za su yi su dasa kai.
An dasa na gaba na azzakari.
Yanzu a nan akwai assignment. Gashi Allah ya kama lokacin da ana datse zuciyar ɗan adam a dasa masa wata.
A dasa masa ta wani, ko ma a dasa masa ta dabba, ko a dasa masa ta roba. Kuma mu da ƙudurinmu cewa wato kamar imani da abin da ya dangance shi, kamar su tsoron Allah, ƙudurinmu cewa duk a cikin zuciya suke. To yaya kenan lamarin? Yanzu ya za a yi mutumin da yake musulmi sai aka datse zuciyarsa, sai aka dasa masa ta kafiri, ya lamarin? Ko kuma sai aka dasa masa ta dabba, yaya kenan? Ko sai aka dasa masa ta roba, ina imanin nasa zai shiga kenan? Hmm? To ga samin nan a lalubo mafita, yaya wannan matsala take? A gashi dan dai zuciya a irin koyarwa ta Alƙur'ani da koyarwa ta Sayyidina Rasulullahi wacce ahalullahi suka taho a kanta, zuciya ita ce ruhin wato irin asiran da ɗan adam yake ɗauke da su. To ta yaya a yanzu ya sauwaru cewa za a datse zuciyar ba taka ba a dasa maka wata ta daban? Kuma ba mu ji cewa waɗanda aka daddatse zukatan nan nasu aka dasa musu ta wasu, cewa an samu wani sauyi a cikin ƙudurinsu ko a cikin imaninsu ko a cikin tsoron Allahnsu ko wani abu da ya danganci haka. Yaya haka? Gashi Alƙur'ani cike yake da ayoyin da suna nuna cewa imani a zuci yake. Haka sunnar Manzon Allah. Ga hadisi na ma'aikin Allah yana cewa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yana nuni ya zuwa zuciya. Ga Amiru Jeshi waƙa ma ya mata sukutun alqalbu anfasu shay'in anta malikuhu faharisu allaka yawman taskunul qaba. Wace amsa za mu bayar yau in wani wanda ba musulmi ba ya tunkare mu da wannan ya ce to ko koyar ku ta musulunci cewa duk ƙudurin ku a cikin zuciya yake, to kuma yau gashi zuciyar gaba ɗaya za a datse ta amma sa ta roba. Ko kana musulmi a datse zuciyarka a dasa maka ta kafiri, ko shi kafirin a sa masa ta musulmi, yaya? Amin. Amin. Kafin mu tashi Allah sa wani ya samu wani buɗi sai mu ƙare da shi insha Allah. Amin.
وختم موته وفنائه.
Wannan a tsaga zuciyar ɗan adam shine abin da zai ƙiƙinta mutuwa tasa da kuma ƙarewarsa.
وهلم جر إلى سائر ما روي من أخباره.
Har zuwa ƙarshe. Kamar irin wannan layin ne dai na irin yadda Allah ya bambanta lamarin Sayyidina Rasulullahi da na sauran bayi. Mu duba abin da ya faru a cikin kogo a zamanin hijirar ma'aikin Allah.
وسيرته.
Yanda sauran bayi an saba barade su suke kare wanda za su kare, suke garkuwa gare shi, amma sai na Rasulullahi sai Ubangiji ya sa da gizo-gizo da kuciya da su ya kare masa. Mafiya raunin halitta. Dan Ubangiji yana cewa in auhanal buyuti ko da baitul ankabuti.
Mm.
To sai gashi auhanal buyutin da shi Allah ya garkuwa ga manzon Allah. Da suka zo suka ga wannan yana a bakin kogon suka ce kai, ba zai yi a ce kuma ɗan adam yana ciki ba, ga yana ta rufe baki, ga kuma kuciya. Duk yana nuna cewa lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daban yake da na sauran bayi. Amin. Amin.
إلى سائر ما روي من أخباره وسيرته.
Har zuwa sauran abin da aka ruwaito na daga